Lokacin wanda ya sa muka yi ta zuwa gidajen yari daban-daban. Wato ina tuna cewa lokaci na ƙarshe wanda muka tafi gidan yari, wanda ni na tafi gidan yari akan rikici da hukumomi kan wannan da'awa da muke, shine wato 1995, da na tafi na yi zama na tsawon shekara 2 zuwa 1997, sannan aka sako ni. To a daidai wannan lokaci ina cikin aikin gwamnati. Daidai lokacin da nake aiki na lecturer, sai zama cewa gwamnati ta dakatar da ni daga aiki. To haka na zauna ba tare da aikin gwamnati ba tsawon shekara 11 zuwa 1999. Amma fa tun tashin farko sun ka fara magana su, da yawan su ba su taɓa mara ma harkar shari'a baya ba, ba su kuma taɓa tsaya suka diba abin da adda kyau cikin harkar nan ba. Yawa. To su ko waɗanda suke ma'aikata 'yan boko, babban matsalar su shine ya za a ce a shigo da malamai cikin gwamnati. Saboda tun da shi tsarin shari'a in ka zo da shi, to duk hukumomin da za ka samar domin aikin shari'a musulunci, za ka nemi mutanen da suke sun san wannan abu, za ka nemi almajirai, za ka nemi ɗalibai, za ka nemi malamai da sauransu. To su sai suna ganin cewa ai wannan abun bai da mazauni a cikin aikin gwamnati don bature bai zo da shi ba. Ka gane? To haka muka taso. To wannan musamman ɓangare na 'yan boko, a gwamnatoci daban-daban, lokuta daban-daban, tun bayan wucewar Yarima, sun ta ɗaukan matakai domin ganin cewa an tankwafe, wato an takaita wannan tsari na shari'ar musulunci, kuma an fitar da malamai da almajirai daga cikin tsarin gwamnati. A aikace wannan sun ta yi. To musamman lokacin da Bello Matawalle ya zo a matsayin shi na gwamna, kaga ya ci zaɓe ne a bisa jam'iyyar, wato abin gan jam'iyyar PDP. To irin waɗannan 'yan bokon da yawa suna danganta kansu da wannan jam'iyya. To sai suka je suka zagaye shi, sai ya sanya su a matsayin kwamiti wanda za su diba wai yadda za a gyara ma'aikatu. To sai suka ga cewa wannan wata dama ce da za su cimma buƙatar su game da maganar rufe hukumomin shari'a. Don haka sai suka ba shi rubutaccen report cewa duk a soke waɗannan ma'aikatu, hatta ma'aikatan lamuran addini, duk a soke su a matsayin rage ma'aikatu. Amma kaga buƙatar su ce suka son su biya suka samu dama. Don haka sai suka ce a matsayin rage ma'aikatu duk a soke su. Amma kaga mu tun da mun san inda muka fito tare da su, mun san cewa ba gaskiya ba ne. Mun san cewa wata buƙata ce kawai suke da ita. To amma lokacin sai zama cewa mun ta iya ga ƙoƙarinmu mu ga mu zauna da shi gwamna Bello Matawalle lokacin, mu nuna mashi. Mu babban makasudin mu shine ya fahimci cewa tun da dai da sunan Allah an kai waɗannan abu, kuma addinin musulunci ne ake ƙoƙarin ɗaukakawa. To ko da ba wai ba zai bar waɗannan ma'aikatu su yi aiki ba, to kada ya rusa su, musamman kuma saboda watan jihohi da yawa sun zo sun kwaikwaye su daga Zamfara. To in aka rusa su daga Zamfara, an yi aibi ne ga dukkan jihohin da suka abin, kuma wannan zai buɗe ma sauran 'yan siyasar da suke wasu jihohin nan su ma su rusa su. Don haka muka yi ƙoƙari muka nuna mashi a basu. Mu a lokacin, mu abin da muke ƙoƙari shine lokacin ba wai kamar mu misali ko dan mun saba riƙe mukamai a ce wai a ba mu mukamai. Mu abin da muke cewa shine duk sadda aka yi zaɓe, kowace jam'iyya tana da almajiran da na mara mata baya. Tana da malaman da na mara mata baya. Don haka in aka ba waɗannan ma'aikatu, to sai ya zama cewa an bar an abin nan, a ɗauko waɗannan almajirai da ɗalibai da sauransu da sun kai wannan jam'iyya aka tafi da su, sai su riƙe wuri. Tun da ba dole ne sai wani da wani da wani za su riƙe wuri ba. Yawa. To dai muka ta ƙoƙari da muka ta ƙoƙari, Allah ya taimaka shi Matawalle ya fahimci dai eh lalle wato rusa su ɗin bai dace ba, sai ya tabbatar da su. To amma da ya tabbatar da su, waɗannan mutane da suka yi wannan aiki sai suka rabu da shi.
Sun ka?
Sun ka rabu da shi. Sai sun ka ana cewa kuma yanzu Dauda zai takara, sai sun ka koma wurin shi. To yanzu da ya ci zaɓe, sai kuma sake naɗa su a matsayin irin wannan kwamiti da Matawalle ya naɗa su. Sai suka sake kuma fitowa da waɗannan shawarwari har yanzu. To kaga tun da mu mun san da haka, mun san wato saɓanin yadda mutane suke kallo, mutane suna kallon cewa ai don rage ma'aikatu aka yi ya shafi ma'aikatan addini. Mu ko muna ganin cewa saboda ana son a rage ma'aikatan addini an kama rage saura, saboda kan mu ce ai mu ɗaya an ka taɓa. Ina fata ka fahimta. Wato kada mu ce ma'aikatan addini kawai an ka taɓa, shi yasa sai an ka taɓa wasu, don in mun yi magana sai a ce ai kun gama an wasu, saboda mun san cewa da manufa aka yi. To kaga kuma ma wani abu shine wanda zai ƙara tabbatar maka da wannan shine, wato tun ma kafin gwamnatin nan ta yi wata guda, tun kafin ma wannan kwamiti ya gama aiki, aka zo aka kore majalisar malamai daga ofishinta wanda yake cikin gidan gwamnati. To shi ma da aka tashi dabara aka sai aka ce duk ofisoshin da ke cikin gidan gwamnati an dakatar da su gaba ɗaya. Don mi? Saboda kada mu ce majalisar malamai ɗaya aka kora, amma ita target. Ba ma'aikatan addini ɗaya aka rage ba, kawai magana ce, ka gane. Sannan kuma ma'aikatan addini ai ba su ɗaya da wanda ake cewa an rage, ba su ɗaya. Yanzu misali, don saboda an ce hukumar da ke kula da ilimin mata an mai da ita, an ce ta koma Ministry of Education. To yana ɗaya da ka ce misali yanzu ka mai da hukumar da ke kula da limamai ta koma Ministry for Religious Affairs. Ai kaga ba abu guda ba ne. Yawwa, saboda haka kaga kenan wato ainihin wannan abin da aka yi, mu mun san dai target ne. Asalin ainihin abin da ake son shi ne waɗannan ma'aikatan addini ne ba a son a tafi da su, kuma tsarin shari'a ne ya zama cewa ana yi mashi wani kallo, ana yi mashi wata fassara. Ai maganganu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala ta'lamanna fi lahanil qawl. Ya kai Annabi sallallahu alaihi zaka fahimci mutane da irin su maganganun da suke fitowa bakin su. To maganganun da suke fitowa daga bakuna mutanen da suke da wani tun kafin ma a kai ga haka yanzu sun nuna cewa ga target ɗinsu, ga abin da suke nufi. Kamar UCC, majalisar malamai, kaga tana nan a matsayin majalisar ta, ba a taɓa ta ba, amma mai da ita ƙarƙashin Ministry for Religious Affairs, to wannan ya gurgunta ta, saboda asalin aikin majalisar malamai ya zama cewa tana iya magana da gwamna kai tsaye. To lokacin yanzu da aka mai da ita ƙarƙashin kwamishina, yanzu ba ta iya magana da gwamna kai tsaye sai ta hanyar kwamishina, kuma sai kwamishina ya neman mata izini. Wannan shine tsarin gwamnati. Yana iya yiwuwa ya zama bai gudana haka ba, amma dai a tsarin gwamnati wannan haka yake. Don haka kuma kaga tunda muna kallon abu ne yadda tsarin gwamnati yake, to kaga a tsarin gwamnati an kassara ta. Na biyu, ita kanta ma'aikatar lamarin addini ba ana ganin kamar ba a taɓa ta ba, kuma ana ganin kamar har ma yanzu an ƙara mata aiki, amma gaskiyar magana an kassara ta. Abin da ko aka yi mata shine an ɗauko kwamishina wanda yake duk da yake shi mutumin kirki ne kuma mutum ne mai son addini, mun san shi, amma dai ba almajiri ba ne, ba ɗalibi ba ne. Kuma tare da shi aka fara wannan siyasa ta 1999, tun 1999 da shi aka fara wannan siyasa, amma bai san yadda aka yi wannan gwagwarmayar shari'a ba, a ce wato bai san yadda waɗannan hukumomi duk aka samar da su ba da yadda suke aiki, saboda shi ɗan siyasa ne. Ko a 1999 zuwa abin nan chairman ne na local government. So shi musulmi ne na ƙwarai mai kyau kuma mai kirki kuma mai sha'awa addini, amma dai bai da sani, bai da masaniya, bai da sanin makamai yadda ministry za ta yi aiki da waɗannan hukumomi.
To malam, baka ganin cewa tun da ka bayyana cewa mutumin kirki ne, kuma ga dai dama dai musulmi ne, to kuma akwai kila babban sakatare a ma'aikata wanda malamin addini ne, kusan duk wata wurin da an kai da a can baya da shi an kai, ba ganin haka zai taimaka?
Bai taimakawa, saboda gaskiya ne permanent secretary din malamin addini ne, amma permanent secretary sunan shi permanent secretary, ka gane? Permanent secretary yana zuwa executive council meeting? Bai zuwa. Yanzu wa an ka bari da zuwa kare dukkan, yanzu misali duk waɗannan hukumomi da an ka ce an mayar ƙarƙashin lamarin addini, Wane ne duk abin da suka rubuta suna buƙata suna nema, wane ne zai wakilce su ya kai shi wurin council meeting kuma ya ba shi kariya ta yadda zai zama cewa a gamsu cewa ya kamata a yi shi? Wannan kaga aikin kwamishina ne. To kaga misali yanzu da a ce permanent sakataren ne zai je ya yi wannan aiki, to ba shakka shi yana iyawa, yana iya bayani. Amma kaga shi kwamishina yanzu, saboda takaituwar shiga ilimin addini da rashin sanin makamar yadda ya kamata, wato yadda harkokin shari'a suke aiki, to duk wani sashe da ya rubuta cewa ga wata buƙata wadda yake da ita, wadda ya zama cewa za a je executive council meeting a kare ta, ko kuma duk wani abu wanda yake yana buƙata a je a yi ma gwamna bayani, yadda mu muna gani cewa shi kanshi ma yin haka ɗin, wato ɗauko wanda ba ahalin da'awa ba a ba shi kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, yana daga cikin ganganci da ƙoƙarin kuma tunkuɗe waɗanda duk suke masu harkar shari'a daga cikin gwamnatin nan. Saboda misali yanzu a tafiyar mai girma gwamna wadda ake akai yanzu, akwai malamai da muka sani waɗanda suka taka rawa sosai a cikin kamfen ɗin shi da cin nasarar shi, wanda suke kowannensu ya cancanci a yi mashi kwamishina kuma a bashi ma'aikatar lamuran addini. Misali akwai Malam Umar Hassan, akwai Malam Bello Almufti, akwai Malam Abul Mustapha, akwai wasu malamai dai da yawa waɗanda suke duk da yake majoritin malaman Zamfara su wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dauda ita sun kai kuma ita sun ka zaɓa, amma ba a fili suka yi ta ba. Amma waɗanda su sun fito fili, waton kaga ko waɗannan mutum uku da na zana, me zai hana a ba ɗaya daga cikinsu kwamishina a kai shi ma'aikatar lamarin addini? Don me an kai ma ma'aikatan mata kwamishina mace? Ai kaga tun da dai an ce al'amuran mata ne a kai masa mace, to nan in an ka ce al'amuran addini ne a kai masa malami. To amma yanzu ai kaga wato gaba ɗaya duk waɗannan malamai ba a ga cewa ɗayansu ya cancanta a yi masa kwamishina ba. Don haka a cikin kwamishinonin mai daraja gwamna yanzu babu malami ko guda. Shi yasa kuma ya zama cewa kenan dole a kai wani wanda ba cikin malamai ba abin nan ma'aikatan lamuran addini. To mu wannan muna ganin cewa da gangan aka yi, kuma wato saboda a gurgunta ita kanta ma'aikatan, ya zama aikin ta bai gudana da kyau, wanda wannan Allah yana kallon abin da ake mashi. Kuma sannan an kafa misali mara kyau wanda zai jawo abubuwa nan gaba. Saboda yanzu in wannan da aka yi ta wuce, to in wani gwamna ya zo sai ya ce ya ma soke su, tunda ya ga wannan an yi lahiya lau. To kaga shi kuma sai to kaga ran da wani ya zo ya soke su, wa adalaihin asali wanda ya buɗe hanya a iya walakanta waɗannan ma'aikatu na shari'a, shi adda laihin farko. Kaga kenan duk wannan, saboda shi a musulunci duk abin da ka yi kana da, ko dai kana da lada ne ko kana da zunubi. Babu wani abin da za ka yi wanda ba shi da lada ba shi da zunubi. To saboda haka duk abin da ka yi, ko dai ka kyautata ma Allah ne ko kuma ka ɓata mashi. Kuma wannan kaga shine abu na farko da kamata mu diba, mu dibi cewa harka ce ta Allah ake yi. Kuma ko yau cewa an kai duk waɗanda sun ka riƙa aiki a waɗannan ma'aikatu ba su yi ƙoƙari ba ko kuma ba su yi abin da ya kamata ba, to da abin da ya kamata sai a nemo waɗanda aka ganin suna da ƙoƙari. Ko duk gaba ɗaya Zamfara babu malamin kirki wanda zai iya zuwa yi wannan aiki, sai a nemo kenan waɗanda ka iyawa, sai a ce ku ku tafi ba ku iya ba. To kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma wato ainihin Zamfara ta riga ta zama ita ce ta fara harkar shari'ar nan, kuma duk wata jiha da ta ɗauka daga gare ta ta ɗauka.
Malam, a wannan gaba wasu na maganin cewa ita shari'a musuluncin kacokan an bayyanta ma a jihar Zamfara, ba wani tasirin shari'ar musulunci yanzu haka a jihar Zamfara.
A'a, ba gaskiya ba ne, amma wato yadda ya kamata a yi ta ba a yin ta. Amma abin da kenan shine waton waɗannan hukumomi, saboda ita ka san shari'a musulunci ɓangare-ɓangare ce, ɓangare-ɓangare ce. Misali yanzu bari in baka misali, akwai matsaloli daga gwamnoni su da yawa. Bari in baka misali, lokacin da nake chairman na Hisba, Na ci karo da kwamishinoni na wannan lokacin kamar wajen guda biyar, wanda suke wato dukkansu matsala ta gama ni da su, sun yi wani abu wanda ba daidai ba kuma sun ka zo gabana. Wani na ƙarshe da aka yi wanda nake tunawa shine wato wani wanda an ka yi wani bikin sallah, ɗiya na mata sun ka je wurin wani biki na batsa da sauransu, 'yan Hizba sun ka kamo su. Na ce a tsare su har gobe, ya bugo mai ce a sako ɗiya ne kada su kwana. Na ce lalle sai sun kwana, sai gobe nan a zo a saurare harkar su. To kaga daga ƙarshe dai abin da ya faru shine sai aka cire ni daga chairman ɗin Hizba. Na diba ma'aikata. Ma'aikata ne an ka ce a diba albashinsu. Amma da yake wannan kwamitin shi ma masu jagorancin shi irin waɗannan 'yan boko ne da na maka bayani. Kai tsaye wannan kwamitin abin da ya shine sai ce ya rusa albashin 'yan Hizba gaba ɗaya. Ya mai da su allowance na 5,000 5,000 duk wata, kowa sai dai a bashi 5,000 duk wata.
Wai?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci a jihar Zamfara. Na san mafi yawan al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ya kallo ga fuska ya san ko da wani ke magana. Amma da yake an ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Malam, za mu so da farko ka fara gabatar mana da kanka da kuma ƙarin haske akan wasu gwagwarmayoyi da an ka yi tun daga lokacin ƙuriciya har zuwa kawo wannan lokaci, musamman a jihar Zamfara da ta yi suna wajen ɗabbaka addinin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato shari'ar Musulunci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuni sunana Aminu Aliyu Gusau, kuma da yake wato ina da mukami a cikin masarautar Gusau na Modibban Gusau, don haka ana cewa Modibban Gusau. A halin yanzu kuma ni ne limamin Juma'a na masallacin Salahuddin Al-Ayyubi wanda yake a tsohuwar Kara a garin Gusau. Kuma ni ne mataimakin shugaba na ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami wadda aka fi sani da JTI. Alhamdulillahi, wato duk wanda ya sani ya san cewa tun da muka taso muna yara muke cikin gwagwarmaya ta ƙoƙarin ganin cewa an samu tsarin shari'ar Musulunci a cikin Najeriya. Abin da ya jawo wannan gwagwarmaya shine ko da muka tashi, duk da yake lokacin da muka tashi lokacin mulkin soja ne, amma watan shi tsarin Najeriya da lokacin soja da ma yanzu lokacin siyasa, wato duk yana tafiya ne bisa ga abu guda. Shine abin da ya zama cewa Turawa suka bar mu a kan shi, cewa tun da ƙasa ɗaya ce da al'ummu iri daban-daban da addinai iri daban-daban, to ƙasa ba ta da addini wanda take tafiya a kan shi. Shi addini an bar shi ne ga ɗaiɗaikun jama'a, kowa ya yi mai fishe shi, amma ita gwamnati babu ruwanta da addini. Sakamakon wannan shine wato kenan dukkan hukunce-hukuncen shari'ar Musulunci wanda suka shafi cewa gwamnati ce za ta zartar da su ko za ta ba da dama a zartar da su, to ba waɗannan sun faɗi kenan, ba za a yi ba. Haka kuma wato yana iya yiwuwa ya zama cewa abubuwa da Allah ya haramta su ya zama cewa su zama halas, saboda wannan tsari ya tafi akan cewa mutane su za su zauna su yi ma kansu dokoki. To a dokokin nan kuwa yana iya yiwuwa ya zama cewa a yi wata wadda take za ta haramta abin da Allah ya halasta ko ta halasta abin da Allah ya haramta. To dai wannan tsari shi haka yake gudana. Kuma sai zama cewa kenan barin mutane da aka yi sake kowa abin da ya ga dama, to wannan yana jawo taɓarɓarewar tarbiyya, saboda tun da gwamnati bata rungumi tarbiyya ba, to kaga kenan sai ya zama cewa mutane ba dole ne kowa ya iya kasancewa bisa tarbiyya da ta cancanta ba. To akan haka sai ya zama cewa muka taso muna Kira da da'awa da gwagwarmaya don ganin cewa an koma ma shari'a Allah a ƙasar Najeriya. Wannan aiki ko wani aiki ne mai wuya, saboda duk da yake muna yara kuma muna wannan kira, wato mun san cewa Najeriya ɗin yadda take da ainihin addinai daban-daban, musamman kasantuwa akwai Kiristoci da yawa a cikin Najeriya, wato abu ne da zai yi wahala a iya samun Najeriya ta zama ƙasar Musulunci nan take. Amma abin da ya sa muka ci gaba da yi saboda neman uzuri wurin Allah, domin addinin Musulunci ya karantar da cewa ka yi al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ko ka ci nasara ko baka ci ba, kai za ka samu uzuri wurin Allah. Saboda in aka ce duk mun taru mun yarda da cewa eh lallai ƙasa ba za ta gudana akan addinin Musulunci ba, to shi kan shi wannan haɗari ne mai girma wurin gaban Allah gobe kiyama. To amma kaga idan ya zama cewa gaban Allah gobe kiyama, wato ya zama cewa kai ka tashi gaban Allah a matsayin kai ka iyaka ƙoƙarinka a samu wannan canji, to zai zama cewa ka samu uzuri gaban Allah gobe kiyama. To kaga wannan shi yasa muka ci gaba da wannan da'awa da gwagwarmaya. In aka ce gwagwarmaya, abin da ake nufi shine wato ƙoƙari na samar da gyara da baki. Wato tun da kaga ga lokacin ba abin da muka iya gyara da hannu. To kaga mafi yawan mutane da yawan musulmi sun tafi akan cewa a ƙi da zuciya a yi shiru. Mu ko mun tafi akan cewa wato za a iya yin magana. Ya gama mu rikici da gwamnatocin soja a daidai lokacin, wanda ya sa muka yi ta zuwa gidajen yari daban-daban. Wato ina tuna cewa lokaci na ƙarshe wanda muka tafi gidan yari, wanda ni na tafi gidan yari akan rikici da hukumomi kan wannan da'awa da muke, shine wato 1995, da na tafi na yi zama na tsawon shekara 2 zuwa 1997, sannan aka sako ni. To a daidai wannan lokaci ina cikin aikin gwamnati. Daidai lokacin da nake aiki na lecturer, sai zama cewa gwamnati ta dakatar da ni daga aiki. To haka na zauna ba tare da aikin gwamnati ba tsawon shekara 11 zuwa 1999. Sai zama cewa Najeriya ta koma tsarin siyasa, aka yi zaɓe, Yarima ya zo ya ci zaɓe a Zamfara. Sai kuma ya magana cewa zai dawo da tsarin shari'ar Musulunci a jihar Zamfara. Saboda ga lokacin, tun daga shi ana bisa tsarin constitution, siyasa ta dawo da tsarin constitution. To sai Yarima ya diba ya ga cewa to a constitution ɗin nan, duk da yake an ce ƙasa ba ta da addini, amma shi constitution ɗin ya tanadi section 38, wanda wannan section 38 shi kuma ya ce amma kowa na da 'yancin ya yi addinin da yake so. To duk da yake wannan 'yanci da aka bayar na yin addinin da kowa ke so ɗaure yake, ba wai 'yanci ne ga baki ɗaya ba, ɗaure yake ne da cewa matsawar cewa abin da za ka yi addinin naka bai saɓa ma dokar ƙasa ba. To amma shi Yarima ya, wato ga lokacin ya yi tunanin cewa dai za a iya kutsawa cikin wannan section 38 a buɗa shi, sai ya zama cewa an yi shari'a da sunan 'yanci ba da sunan addinin ƙasa ba. Wato shi sai shigo da wani tattauna cewa wato ba mu ce Musulunci shine addinin ƙasa ba, amma dai yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine muna ƙoƙarin yi wato 'yancin addinin mu, mai aiki da addinin mu yadda ya karantar da mu. To ƙarƙashin wannan ne wato Yarima ya shigo da maganar shari'ar Musulunci. Kuma ya fuskanci barazana mai yawa, musamman jam'iyyun hamayya ga lokacin, sai suna cewa ai wani hanyar siyasa ce kawai, domin wato bai so ya ma mutane aiki, amma zai amfani da addini ya ci gaba da riƙe mutane. To amma mu kaga tun da ya iske mu bisa tafarkin wannan da'awa, sai muka mara mashi baya, muka ƙarfafa shi, ya zama cewa har dai aka samu aka wato yi dokoki waɗanda suka tabbatar da tsarin shari'ar Musulunci. To kuma sai aka diba aka ga cewa waɗanne ma'aikatu ne ya kamata a yi ta ɓangarori daban-daban domin shari'ar Musulunci nan ta yi aiki. Da farko aka ga cewa to ya kamata a yi wato majalisar malamai mai ba gwamna shawara, wadda take babban aikinta dai shine zai kasance Ta riƙa ta tabbatar da cewa duk dokokin da za a yi a jihar Zamfara sun yi daidai da shari'ar Musulunci. Wannan shine babban aikin ta, duk da yake daga ƙarshe dai an ƙara mata wasu ayyuka, amma babban aikin ta shine ta tabbata cewa duk dokokin da za a yi a jihar Zamfara, wanda yake majalisar dokoki a constitution ita take da damar yin doka. To amma tun kaga tun da ba a iya karkara na constitution, to sai aka ce to a yi wannan majalisa, duk dokar da za a yi a kawo ma majalisar nan ta duba. In ta duba ta ga cewa daidai da shari'ar Musulunci, sai ta wato abin nan ta ba da dama a aiki da ita. In kuma ta saba ma shari'ar Musulunci, sai ta gyara. In ka gyara, sai a je a yi dokar. To kaga ta wannan sai zama cewa yanzu an ɗauki mataki kenan na warware matsalar ana yin dokoki da suka saba ma shari'ar Musulunci. To sai aka ce kuma a yi Ministry for Religious Affairs. Ita Ministry for Religious Affairs babban aikinta shine ta tabbatar da cewa musamman shika-shikan Musulunci guda biyar an yi aiki da su, da kuma tabbatar da cewa an yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, saboda Allah madaukakin sarki ya ce: "Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar." Wato shugabannin Musulunci su ne waɗannan waɗanda in muka ba su jagoranci a bayan ƙasa, to za su tsaye da sallah, su tabbatar da ba da zakka, su yi horo da aiki mai kyau, su yi hani da aikin barna. To a bisa ga wannan, su ne ayyukan da an ka tanadi ma'aikatar lamuran addini domin ta yi. Don haka in ka diba za ka ga ayyukan ma'aikatar lamuran addini sun shafi tsaye da sallah, gina masallatai, kula da limamai, masallatan idi da kwamitin lokutan sallah da sauransu. Za ka ga tana kula da harkar azumi, kwamitin ganin wata da kuma wato kula da
lokutan sallah.
Wai maganar azumi nake. Ga kwamitin ganin wata, ga kuma taimaka ma masu azumi wurin iftar ta hanyar raba abinci ga talakawa, da kuma wato taimaka ma musulmi lokacin sallah, ya zama cewa sun yi bukukuwan sallah da ya kamata, da kuma taimaka ma musulmi wato kaban a tahajjud. Gwamnati ta ɗauki mahardata wanda suke tarke raba su, tana ba su allowances don saboda su ba da sallar tahajjud da tarawihi a lokacin azumi, da kuma abinda wato gwamnati har wala yau ta ɗauki nauyin ta riƙa ba da ɗan allowances ga malamai masu tafsiri da masu ja musu baƙi a lokacin azumi. Duk dai waɗannan matakai ne na ƙoƙarin tabbatar da an tabbatar da azumi. Aka yi ma'aikatar zakka ita ma don saboda ta tabbatar da zakka. Sannan aikin hajji, ko da ma shi an zo akwai ma'aikata ta wadda an ka gado ta tun daga Sokoto, aka ƙara mata ƙarfi. To kaga kenan duka waɗannan shika-shikan Musulunci su ne waɗanda Ministry for Religious Affairs take kula da su. Sai kuma tana kula da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, abubuwan da suka shafi da'awa da ainihin wato hana barna da sauransu. Shi yasa sai aka kirkiro da hukumar Hisba, wadda take ƙoƙarin ganin cewa a duk abin da yake ba mai kyau ba an kau da shi. Sannan aka kirkiro da wato ɓangaren da'awa, wanda shi kuma yake karantar da yadda ake yin abu mai kyau da sauransu, wato yadda ake bin shari'a da sauransu. To kaga wannan shine asalin ayyukan ma'aikatar lamuran addini. Daga baya sai aka ga cewa to duk waɗannan ayyuka sun yi yawa ma ma'aikata guda. Don haka a rarraba aikin, ba wai an ɗauke aikin ne daga ma'aikatar lamuran addini ba, amma wato sai a yi wasu hukumomi wanda suke waɗannan hukumomi to suna ƙarƙashin dukkansu ma'aikatar lamuran addini, amma a matsayin hukumomi, wato maimakon ya zama cewa sassa ne na ma'aikatar lamuran addini. To sai aka zo aka yi hukuma ta wato yaƙar cin hanci da rashawa, aka yi hukuma ta Hisba, aka kuma yi hukuma ta zakka. Sannan sai kuma ita kuma hukumar da ke kula da tantance limamai da masallatai da sauransu, ko da ma tun daga Sokoto an ka gado ta, to sai aka ƙara ƙarfafa ta. Sannan wato aka yi hukumar kula da har da Ƙur'ani da tajwidin shi domin a sami mahardata masu riƙa ba da sallah. Aka kuma yi hukumar jin koken jama'a, wanda malamai za su zauna su warware musu su ta hanyar Addinin Musulunci, yadda addinin Musulunci ya karantar da ayi sulhu. To duk sai aka yi waɗannan hukumomi. Duka hukumomin asali tun farko gaba ɗayansu duk ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini suke, amma a matsayin hukumomi, ba a matsayin sassa ba. Wato ba departments ne ba. To sai aka yi su kawai hukumomin da kawai ba su zo lokacin ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini ba shine hukumar haji, wadda 'yan siyasa suka riƙe ta, suka hana a sa ta a ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini. Haka kuma sai ita Ulama Consultative Council, UCC, majalisar malamai, ita kuma tana ƙarƙashin ofishin gwamna kai tsaye. Ita kuma saboda zaman cewa a samu damar yadda zai zama cewa malamai suna da dangantaka kai tsaye da gwamna, ya zama cewa suna iya zuwa su bashi duk shawarwarin da za su bashi. To waɗannan su ne wato yadda aka yi ta ƙoƙarin kafa waɗannan hukumomi domin a yi wannan aiki a lokacin Yarima. Kuma duka waɗannan hukumomi, wato kusan wato na yi aiki a cikin mafi yawa daga cikinsu. Na yi kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, na yi chairman na Hisba, na yi chairman na Shari'a Research, na yi chairman na Preaching Commission. To kaga duk waɗannan duk na yi aiki a cikinsu. Waɗanda ma ban yi aiki a cikinsu ba dai, duk mafi yawa wato na taimaka wurin ganin cewa an shata yadda za a samar da su. Abinda wato nake so a nan musulmi su fahimta shine.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Kafin mu zo ganin ne, a kusan kowace gwamnati ta zo za ta zo da kalar nata tsare-tsare da kuma manufofi, wanda hakan ke sa sai ta tsara gwamnatin yadda take ganin kila zai zama maslaha ga al'umma da kuma ita tsarinta, wanda haka ne yasa ita wannan sabuwar gwamnatin a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal, a ko da ta zo tashin farko abin ta fara shine a ƙoƙarin rage yawan ma'aikatu, wato ministries, daga yawan da suke zuwa ga yadda suke yanzu, wanda kamar ta faɗa a wancan lokacin ta haka ne domin ta rage wa gwamnatin jiha nauyi na gudanarwa. Haka zalika wanda sanadiyar haka a wasu ma ma'aikatu su ma an rage wasu hukumomi, wanda a ɓangaren abin da shahi a ɓangaren da kusan kai rayuwarka a kai haka ta shahi su. A matsayinka na malamin addinin Musulunci kuma wanda kusan in ce in za a kira waɗanda taka rawa a jihar Zamfara wajen kafa shari'ar da kuma gudanar da ita a lokacin da gwamnatoci suna kai, ya kaga shi tsarin da ita wannan gwamnatin ta ɗauko a kan musamman a wannan ɓangaren shi kai ne ka cukan?
To abin da kenan shine wato akwai wasu bayanai da ƙila ya kamata a ce na ɗan gabatar da su domin mu fahimci wannan matsala da kyau. Wato na farko, tun lokacin da aka fara wannan harka ta shari'a, akwai mutane wanda suke ba su da ra'ayin wannan, kuma musamman su wato wasu mutane ne wanda suke sun saba da aikin gwamnati ta ɓangaren yadda Bature ya shata shi, za ka iya ce masu 'yan boko. Akwai kuma wasu 'yan siyasa. To su ɓangaren 'yan siyasa mafi yawa wato za ka ji irin sukar da suke ma harkar shari'a ta wancan lokaci, irin waɗanda ba su yarda da ita ba, shine cewa shari'a siyasa ce. Wato kawai wato ma'ana ci da addini ne, ba wai Allah ake nufi ba, kawai dai wato ana so ne a yaudari mutane da addini. Kaga su 'yan siyasa su da yawa irin abin da suke faɗi kenan. Amma fa tun tashin farko sun ka fara magana su, da yawan su ba su taɓa mara ma harkar shari'a baya ba, ba su kuma taɓa tsaya suka diba abin da adda kyau cikin harkar nan ba. Yawa to su ko waɗanda suke ma'aikata 'yan boko, babban matsalar su shine ya za a ce a shigo da malamai cikin gwamnati, saboda tun da shi tsarin shari'a in ka zo da shi, to duk hukumomin da za ka samar domin aikin shari'a Musulunci, za ka nemi mutanen da suke sun san wannan abu, za ka nemi almajirai, za ka nemi ɗalibai, za ka nemi malamai da sauransu. To su sai suna ganin cewa ai wannan abun bai da mazauni a cikin aikin gwamnati don Bature bai zo da shi ba. Ka gane? To haka muka taso. To wannan musamman ɓangare na 'yan boko, a gwamnatoci daban-daban, lokuta daban-daban, tun bayan wucewar Yarima, Sun ta ɗaukan matakai domin ganin cewa an tankwafe, wato an takaita wannan tsari na shari'ar Musulunci, kuma an fitar da malamai da almajirai daga cikin tsarin gwamnati. A aikace wannan sun ta yi. To musamman lokacin da Bello Matawalle ya zo a matsayin shi na gwamna, kaga ya ci zaɓe ne a bisa jam'iyyar, wato abin gan jam'iyyar PDP. To irin waɗannan 'yan bokon da yawa suna danganta kansu da wannan jam'iyya. To sai suka je suka zagaye shi, sai ya sanya su a matsayin kwamiti wanda za su diba wai yadda za a gyara ma'aikatu. To sai suka ga cewa wannan wata dama ce da za su cimma buƙatar su game da maganar rufe hukumomin shari'a. Don haka sai suka ba shi rubutaccen report cewa duk a soke waɗannan ma'aikatu, hatta ma'aikatan lamuran addini, duk a soke su a matsayin rage ma'aikatu. Amma kaga buƙatar su ce suka son su biya, suka samu dama. Da haka sai suka ce a matsayin rage ma'aikatu duk a soke su. Amma kaga mu tun da mun san inda muka fito tare da su, mun san cewa ba gaskiya ba ne, mun san cewa wata buƙata ce kawai suke da ita. To amma lokacin sai zama cewa mun ta iya ga ƙoƙarinmu mu ga mu zauna da shi gwamna Bello Matawalle lokacin, mu nuna mashi. Mu babban makasudin mu shine ya fahimci cewa tun da dai da sunan Allah an kai waɗannan abu, kuma addinin Musulunci ne ake ƙoƙarin ɗaukakawa. To ko da ba wai ba zai bar waɗannan ma'aikatu su yi aiki ba, to kada ya rusa su, musamman kuma saboda watan jihohi da yawa sun zo sun kwaikwaye su daga Zamfara. To in aka rusa su daga Zamfara, an yi aibi ne ga dukkan jihohin da suka abin, kuma wannan zai buɗe ma sauran 'yan siyasar da suke wasu jihohin nan su ma su rusa su. Don haka muka yi ƙoƙari muka nuna mashi a basu. Mu a lokacin mu abin da muke ƙoƙari shine lokacin ba wai kamar mu misali ko da mun saba riƙe mukamai a ce wai a ba mu mukamai. Mu abin da muke cewa shine duk sadda aka yi zaɓe, kowace jam'iyya tana da almajiran da na mara mata baya, tana da malaman da na mara mata baya. Don haka in aka ba waɗannan ma'aikatu, to sai ya zama cewa an bar an abin nan, a ɗauko waɗannan almajirai da ɗalibai da sauransu da sun kai wannan jam'iyya aka tafi da su, sai su riƙe wuri, tun da ba dole ne sai wani da wani da wani za su riƙe wuri ba. Yawa. To dai muka ta ƙoƙari da muka ta ƙoƙari, Allah ya taimaka shi Matawalle ya fahimci dai eh lalle wato rusa su ɗin bai dace ba, sai ya tabbatar da su. To amma da ya tabbatar da su, waɗannan mutane da suka yi wannan aiki sai suka rabu da shi.
Sun ka?
Sun ka rabu da shi. Sai sun ka ana cewa kuma yanzu Dauda zai takara, sai sun ka koma wurin shi. To yanzu da ya ci zaɓe, sai kuma sake naɗa su a matsayin irin wannan kwamiti da Matawalle ya naɗa su. Sai suka sake kuma fitowa da waɗannan shawarwari har yanzu. To kaga tun da mu mun san da haka, mun san wato saɓanin yadda mutane suke kallo, mutane suna kallon cewa ai don rage ma'aikatu aka yi ya shafi ma'aikatan addini. Mu ko muna ganin cewa saboda ana son a rage ma'aikatan addini an kama rage saura, saboda kan mu ce ai mu ɗaya an ka taɓa. Ina fata ka fahimta. Wato kada mu ce ma'aikatan addini kawai an ka taɓa, shi yasa sai an ka taɓa wasu, don in mun yi magana sai a ce ai kun gama an ma wasu, saboda mun san cewa da manufa aka yi. To kaga kuma ma wani abu shine wanda zai ƙara tabbatar maka da wannan shine, wato tun ma kafin gwamnatin nan ta yi wata guda, tun kafin ma wannan kwamiti ya gama aiki, aka zo aka kori majalisar malamai daga ofishinta wanda yake cikin gidan gwamnati. To shi ma da aka tashi dabara aka sai aka ce duk ofisoshin da ke cikin gidan gwamnati an dakatar da su gaba ɗaya. Don me? Saboda kada mu ce majalisar malamai ɗaya aka kora, amma ita target, ita ake nufi. To kaga duk wannan matakin shi kan shi yana nuna mana cewa wannan abubuwa wato an shirya su ne su za a yi magana cewa watan an abin nan magana cewa ai ba ma'aikatan addini ɗaya aka rage ba, kawai magana ce, ka gane. Sannan kuma ma'aikatan addini ai ba su ɗaya da Wanda ake cewa an rage ba su dai. Yanzu misali, don saboda an ce hukumar da ke kula da ilimin mata an mai da ita, an ce ta koma Ministry of Education. To yana ɗaya daga ce misali yanzu ka mai da hukumar da ke kula da limamai ta koma Ministry for Religious Affairs. Ai kaga ba abu guda ba ne. Yawwa, saboda haka kaga kenan wato ainihin wannan abin da aka yi, mu mun san dai target ne. Asalin ainihin abin da ake son shi ne waɗannan ma'aikatan addini ne ba a so a tafi da su, kuma tsarin shari'a ne ya zama cewa ana yi mashi wani kallo, ana yi mashi wata fassara. Ai maganganu Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala ta'lamanna fi lahanil qawl. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka fahimci mutane da irin su maganganun da suke fitowa bakin su. To maganganun da suke fitowa daga bakuna mutanen da suke da wani tun kafin ma a kai ga haka yanzu sun nuna cewa ga target ɗinsu, ga abin da suke nufi. To abin da nake cewa shine wato wannan abin da aka yi na rage ma ma'aikatun nan ƙarfi, na farko dai an saba ma ita kan shi tsarin dokar Najeriya na cewa duk hukumar da aka kafa ta da doka, to ba za a rusa ta ba sai an soke dokar nan. In repeal ɗin doka za a yi, a soke ta gaba ɗaya, in yaso shikenan. In kuma amendment za a yi mata a gyara ta, to shikenan. Ba a yi wannan ba, duk da yake na ji wani yana cewa wai ai an yi, wani mai magana da mayan gwamnati yana cewa an yi, amma dai mu mun san ba a yi ba. Illa dai kawai mun san cewa koyo gwamnati ta ga dama tana iya yi, kuma tana iya yi a sirce ta yi backdating ɗin shi. Amma dai mu abin da mun ka sani shi mun ka tabbata shi ne bai ma zo musu gare saboda tsananin yadda ake buƙata sai an yi wani abu. Don haka abun ma bai zo musu gare cewa sun saba ma doka ba. Amma yanzu tun da mai magana mun ce an saba ma doka, to ana iya bi a gyara dokar, a gyara dokar, a ce ai gashi ga abin nan. Amma dai ba a yi, an saba ma dokar da aka tashi. Amma wannan shi ƙarami ne. Abin da adda muhimmanci, abin da adda girma shine wato wannan hukumomi an yi su ne saboda neman lada daga Allah. An yi su ne saboda yi ma addinin Allah aiki don a samu lada a cikin yanzu. Wato kallon waɗannan hukumomi a matsayin wai ko ana kashe kuɗin jiha, ko wai ana ko ai ma ba su aiki.
A malam, za mu so mu dan so mu san waɗanne irin hukumomi ne zuwa yanzu kila an ka rusa ko kuma an ka haɗe su da a ministry kai tsaye.
Yawa. To na farko akwai wato hukumomin da suke ba a taɓa su, ba a rusa dokar su ba, ba a taɓa tsarin su ba, amma an aibata musu. Na farko kamar UCC, majalisar malamai, kaga tana nan a matsayin majalisar ta, ba a taɓa ta ba, amma mai da ita ƙarƙashin Ministry for Religious Affairs, to wannan ya gurgunta ta, saboda asalin aikin majalisar malamai ya zama cewa tana iya magana da gwamna kai tsaye. To lokacin yanzu da aka mai da ita ƙarƙashin kwamishina, yanzu ba ta iya magana da gwamna kai tsaye sai ta hanyar kwamishina, kuma sai kwamishina ya neman mata izini. Wannan shine tsarin gwamnati. Yana iya yiwuwa ya zama bai gudana haka ba, amma dai a tsarin gwamnati wannan haka yake. Don haka kuma kaga tunda muna kallon abu ne yadda tsarin gwamnati yake, to kaga a tsarin gwamnati an kassara ta. Na biyu, ita kanta ma'aikatar lamuran addini ba ana ganin kamar ba a taɓa ta ba, kuma ana ganin kamar har ma yanzu an ƙara mata aiki, amma gaskiyar magana an kassara ta. Abin da ko aka yi mata shine an ɗauko kwamishina wanda yake duk da yake shi mutumin kirki ne kuma mutum ne mai son addini, mun san shi, amma dai ba almajiri ba ne, ba ɗalibi ba ne. Kuma tare da shi aka fara wannan siyasa ta 1999, tun 1999 da shi aka fara wannan siyasa, amma bai san yadda aka yi wannan gwagwarmayar shari'a ba, a ce wato bai san yadda waɗannan hukumomi duk aka samar da su ba da yadda suke aiki, saboda shi ɗan siyasa ne. Ko a 1999 zuwa abin nan chairman ne na local government. So shi musulmi ne na ƙwarai mai kyau kuma mai kirki kuma mai sha'awa addini, amma dai bai da sani, bai da masaniya, bai da sanin makamai yadda ministry za ta yi aiki da waɗannan hukumomi.
To malam, baka ganin cewa tun da ka bayyana cewa mutumin kirki ne, kuma ga dai dama dai musulmi ne, to kuma akwai kila babban sakatare a ma'aikata wanda malamin addini ne, kusan duk wata uwar da an kai da a can baya da shi an kai, ba ganin haka zai taimaka?
Bai taimakawa, saboda gaskiya ne permanent secretary din malamin addini ne, amma permanent secretary sunan shi permanent secretary, ka gane? Permanent secretary yana zuwa executive council meeting? Bai zuwa. Yanzu wa an ka bari da zuwa kare dukkan? Yanzu misali, duk waɗannan hukumomi da an ka ce an mayar ƙarƙashin lamarin addini, wane ne duk abin da suka rubuta suna buƙata suna nema, wane ne zai wakilce su ya kai shi wurin council meeting kuma ya ba shi kariya ta yadda zai zama cewa a gamsu cewa ya kamata a yi shi? Wannan kaga aikin kwamishina ne. To kaga misali yanzu da a ce permanent sakataren ne zai je yi wannan aiki, to ba shakka shi yana iyawa, yana iya bayani. Amma kaga shi kwamishina yanzu, saboda takaituwar shiga ilimin addini da rashin sanin makamar yadda ya kamata, wato yadda harkokin shari'a suke aiki, to duk wani sashe da ya rubuta cewa ga wata buƙata wadda yake da ita, wadda ya zama cewa za a je executive council meeting a kare ta, ko kuma duk wani abu wanda yake yana buƙata a je a yi ma gwamna bayani, yadda shi kwamishina shi ne wanda yake zuwa meeting na executive council, kuma shi ke ɗaukar dukkan bukatun waɗannan yanzu ma'aikatu da an ka ce an mai ƙarƙashin shi, shi zai kai su ga gwamna ya nema masu approval na abin da suke son yi. To kaga tun da shi bai da ahaliyar da'awa, bai san mafi yawa yadda zai iya kare wasu abubuwa da ake buƙata ba, musamman kuma tun da yanzu mai da waɗannan kowancan lokaci da waɗannan ma'aikatu suke hukumomi, ai ƙarƙashin religious affairs suke, amma dai a matsayinsu na hukumomi. To babban abin da wannan ke nufi shine kowace ma'aikata, duk tattare da tana ƙarƙashin religious affairs, amma tana iya neman ganin gwamna don ta yi mashi bayanin aikinta da kanta, a bata approval. To yanzu a matsayinta na sashi bai yiwuwa haka nan, saboda yanzu ba ta ko da shugaba. Yanzu shi kwamishinan shi a shugaban, don haka komai shi zai je ya kare shi. Yanzu misali, duk abin da in yanzu zo da abu a executive council meeting, ko wani kwamishina ya ce ba wannan abu ai bai da muhimmanci, wasu kwamishinoni sun kamara mai baya, shikenan sai dole ya shiru. Ko kuma in gwamnati ce kai bari wannan abu, shikenan ba zai iya dogewa ba. Ya da misali waɗanda suke lokacin shugabannin waɗannan wurare suke dogewa su ga an sami wani abin nan. Don haka kaga kenan watan ba dole ne waton zama cewa abin ayyukan ma'aikatun nan su gudana yadda ya kamata ba. Ita kanta ma'aikatar gaba ɗaya ba dole ne aikinta ya iya samun gudana yadda ya kamata ba da irin wannan. Sannan kuma mu muna gani cewa shi kanshi ma yin haka ɗin, wato ɗauko wanda ba ahalin da'awa ba a ba shi kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, yana daga cikin ganganci da ƙoƙarin kuma tunkuɗe waɗanda duk suke masu harkar shari'a daga cikin gwamnatin nan. Saboda misali yanzu a tafiyar mai girma gwamna wadda ake a kai yanzu, akwai malamai da muka sani waɗanda suka taka rawa sosai a cikin kamfen ɗin shi da cin nasarar shi, wanda suke kowannensu ya cancanci a yi mashi kwamishina kuma a bashi ma'aikatar lamuran addini. Misali, akwai Malam Umar Hassan, akwai Malam Bello Almufti, akwai Malam Abul Mustapha, akwai wasu malamai dai da yawa waɗanda suke duk da yake majoritin malaman Zamfara su wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dauda ita sun kai kuma ita sun ka zaɓa, amma ba a fili suka yi ta ba. Amma waɗanda su sun fito fili, waton kaga ko waɗannan mutum uku da na zana, me zai hana a ba ɗaya daga cikinsu kwamishina a kai shi ma'aikatar lamarin addini? Don me an kai ma ma'aikatan mata kwamishina mace? Ai kaga tun da dai an ce al'amuran mata ne a kai musu mace, to nan in an ka ce al'amuran lamuran addini ne a kai musu malami. To amma yanzu ai kaga wato gaba ɗaya duk waɗannan malamai ba a ga cewa ɗayansu ya cancanta a yi mashi kwamishina ba. Don haka a cikin kwamishinonin mai daraja gwamna yanzu babu malami ko guda. Shi yasa kuma ya zama cewa kenan dole a kai wani wanda ba cikin malamai ba abin nan ma'aikatan lamuran addini. To mu wannan muna ganin cewa da gangan aka yi kuma, wato saboda a gurgunta ita kanta ma'aikatar, ya zama aikin ta bai gudana da kyau. Wannan kenan. Sai hukumar wato hana cin hanci da rashawa. Ita wannan hukuma, gaskiyar magana shine ba shi mai girma Gwamna Dauda ba shi ne ya rage, ba shi ne ya wato canza ta daga yadda mun kasanta ba. Yadda mu mun kasanta shine ma'aikata ce ƙarƙashin wato lamuran addini, wato ana diba maganan cin hanci da rashawa a addinance. To amma wato a lokacin mai girma Bello Matawalle, sannan ne aka canza ma wannan hukuma wato yana tsari, aka fitar da ita daga cikin hukumomin lamuran addini, aka mai da ita ƙarƙashin Ministry of Justice. Ya zama cewa lauyoyi da alƙalai su ne kawai ake ganin, alƙalai ko su kuma na ɓangaren boko su ne ake ganin za su jagoranci wannan hukuma. To kaga kenan dai shi mai daraja Gwamna Dauda Lawal ba shi ya yi wannan ba, amma tun da wannan abin da aka yi ya yi daidai da muke gani kamar yanzu shine tsarin wannan gwamnati. To don haka nan take ba da ɓata lokaci ba ita wannan hukuma aka yi mata shugabanci kuma aka rantsar da su. Ita an yarda da ita, an tabbatar da ita, kuma an rantsar da su. To hukumar jin koken jama'a gabaki ɗaya yanzu a tsarin da gwamnati ta fitar, sakular da ta fitar, babu sunanta, ba ta cikin ma'aikatun da aka ce masu je ƙarƙashin religious affairs. Don haka ita an kore ta. To sauran ma'aikatun kuma da ya zama cewa su ko ga doka commissions ne da boards da agencies, to kawai iyaka waɗanda aka tabbatar shine Hisba, amma kuma ko ita duk da wato tana ƙarƙashin sakataren gwamnati. Wannan kuma ba shi Gwamna Dauda ya yi haka nan ba, ko da ma tun lokacin Yarima an mai da ita ƙarƙashin abin nan, an mai da ta ƙarƙashin sakataren gwamnati, su diba da cewa tana hulɗa da kama mutane da tsare su. Shi yasa aka fitar da ita daga religious affairs aka mai da ita can. To an batta can. Sai kuma hukumar zakka, ko da ma ita ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini take, kuma an batta nan ɗin. To kaga waɗannan su ne ba a taɓa ba. Waɗanda kuma aka taɓa aka ya zama cewa aka mai da su sassa maimakon hukumomi, su ne ma'aikatar kula da masallatai da limamai da masu da'awa, da ma'aikatar shari'a research and development, da ma'aikatar directorate mai kula da ɓangaren makarantun allo da wato abin nan da ƙungiyoyin addini, sai kuma ma'aikatar kula da har da ƙur'ani da tajwidi da musabaka. To waɗannan su ne ma'aikatan da aka wato yanzu rage masu matsayi. So da yawa ina cewa aka rusa su, mutane ba su fahimta. Abinda nake nufi da rusa su shine an rusa dokar da ta yi su. Don haka yanzu misali su ba hukumomi ba ne, a matsayin hukuma an rusa su. Don haka yanzu wani abu ne su daban, shine sassa, departments a ƙarƙashin lamarin addini. Mutane da sai su ce, da yake ina rubutu akan abin, sai suna cewa ai wato an dai mai da su ne ƙarƙashin lamarin addini. Amma abin da ba su fahimta ba shine ko da ma duk waɗannan gaba ɗayansu ƙarƙashin lamarin addinin suke, ko da ma, amma a matsayin hukumomi.
Allah gafarta malam.
Eh, na'am.
A waɗanne irin matsaloli irin haka zai jawo?
Na'am. To na farko zai jawo mana matsaloli wato tsakaninmu da Allah, wato tsakaninmu da Allah mahaliccinmu, saboda wato an zo an yi wato wasu gwamnatoci sun yi ƙoƙarin girmama addini. Don misali, ko da a ce wasu gwamnoni da suka biyo bayan Yarima ba su ƙarfafa magana aikin shari'a nan ba, wanda kuma ni na yarda da hakan, tattare da na yi aiki ƙarƙashin su dukansu, amma na san cewa ba su ba da muhimmanci ba ga aikin ma'aikatun nan, wanda ya sa su da yawa ma'aikatun ba su yin abin da ya kamata su yi. To amma duk da haka nan wato sun ba waɗannan ma'aikatu, wanda kuma barin su ya zama cewa girmama addinin Musulunci, girmama addinin Musulunci da kuma girmama shari'a Allah. To idan aka zo yanzu yadda aka yi masu yanzu, to ainihin kaga kenan wato an nuna cewa shari'a Allah ba ta da wannan girma, ba ta da wannan muhimmanci. Allah an kai ma wannan, an ka nuna addinin shi bai da muhimmanci. Kuma wato can da lokacin soja da kuma 'yan siyasa da na wuce, Cewa ake gaba ɗaya kada gwamnati ta sa bakinta cikin harkar addini. To kenan yanzu kaga wannan abin da aka yi, ana ƙoƙarin komawa ne zuwa ga inda aka fito. Wato gwamnati yanzu da wannan abin da ta yi, ta rage hannunta mai yawa daga cikin harkar addini, wanda wannan Allah yana kallon abin da ake mashi. Kuma sannan an kafa misali mara kyau wanda zai jawo abubuwa nan gaba. Saboda yanzu in wannan da aka yi ta wuce, to in wani gwamna ya zo sai ya ce ya ma soke su, tunda ya ga wannan an yi lahiya lau. To kaga shi kuma sai, to kaga ran da wani ya zo ya soke su, wa adda laihin asali? Wanda ya buɗe hanya a iya walakanta waɗannan ma'aikatu na shari'a, shi adda laihin farko. Kaga kenan duk wannan, saboda shi a musulunci duk abin da ka yi, ko dai kana da lada ne ko kana da zunubi. Babu wani abin da za ka yi wanda ba shi da lada ba shi da zunubi. To saboda haka duk abin da ka yi, ko dai ka kyautata ma Allah ne ko kuma ka ɓata mashi. Kuma wannan kaga shine abu na farko da ya kamata mu diba, mu dibi cewa harka ce ta Allah ake yi. Kuma ko yau cewa an kai duk waɗanda sun ka riƙa aiki a waɗannan ma'aikatu ba su yi ƙoƙari ba, ko kuma ba su yi abin da ya kamata ba. To da abin da ya kamata sai a nemo waɗanda aka ganin suna da ƙoƙari, ko duk gaba ɗaya Zamfara babu malamin kirki wanda zai iya zuwa yi wannan aiki, sai a nemo kenan waɗanda ka iyawa, sai a ce ku ku tafi, ba ku iya ba. To kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wato ainihin Zamfara ta riga ta zama ita ce ta fara harkar shari'a nan, kuma duk wata jiha da ta ɗauka daga gare ta ta ɗauka.
Malam, a wannan gaba wasu na maganin cewa ita shari'ar musuluncin kacokan an bayyanta ma a jihar Zamfara, ba wani tasirin shari'ar musulunci yanzu haka a jihar Zamfara.
A'a, ba gaskiya ba ne, amma wato yadda ya kamata a yi ta ba a yin ta. Amma abin da kenan shine waton waɗannan hukumomi, saboda ita ka san shari'ar musulunci ɓangare-ɓangare ce, ɓangare-ɓangare ce. Misali yanzu bari in baka misali, akwai matsaloli daga gwamnoni su da yawa. Bari in baka misali, lokacin da nake chairman na Hisba, na ci karo da kwamishinoni na wannan lokacin kamar wajen guda biyar, wanda suke wato dukkansu matsala ta gama ni da su, sun yi wani abu wanda ba daidai ba kuma sun ka zo gabana. Wani na ƙarshe da aka yi wanda nake tunawa shine wato wani wanda an ka yi wani bikin sallah, ɗiya na mata sun ka je wurin wani biki na batsa da sauransu, 'yan Hisba sun ka kamo su. Na ce a tsare su har gobe, ya bugo mai ce a sako ɗiya ne kada su kwana. Na ce lalle sai sun kwana, sai gobe nan a zo a saurare harkar su. To kaga daga ƙarshe dai abin da ya faru shine sai aka cire ni daga chairman ɗin Hisba. Sai aka ce, sai aka ba da sanarwa cewa na kasa aiki. Amma fa aikin ne na yi, amma saboda na yi shi a kan kwamishinoni, sai aka ce na kasa aiki, sai an ka canza ma ma'aikata. Ba a kore ni ba, sai dai an ka canza ma ma'aikata. To su da yawa ma'aikatan hukumomin shari'a suna gamuwa da irin waɗannan matsaloli daga gwamnoni. To kaga in muka dibe shi ta wannan huska, wato gwamnoni bayan wucewar Yarima, dukkansu, kakka cire kowa, bayan wucewar Yarima, kowannensu ya taka rawa wurin ganin hana shari'a ta aiki daidai irin wato buƙatun shi. Wato kowannensu ya ƙoƙarin taƙaita wato abin gan. Yanzu bari in baka misali, da ina chairman na research, shari'a research, har na yi chairman shari'a, shekara 6 na yi ina chairman na shari'a research, amma gwamna lokacin bai taɓa bani damar na gan shi balle ya saurare ni ya ji me za a yi. Ka fahimta? Yawwa. Tattare da gwamnan lokacin ya yi ƙoƙari kuma ta wasu ɓangarori. Don misali, kaga akwai lokacin da ya sa ina Hisba, ya sa wani kwamiti na diba ma'aikata.
Ma'aikata ne an ka ce a diba albashinsu. Amma da yake wannan kwamitin shi ma masu jagorancin shi irin waɗannan 'yan boko ne da na maka bayani. Kai tsaye wannan kwamitin abin da ya shine sai ce ya rusa albashin 'yan Hisba gaba ɗaya. Ya mai da su allowance na 5,000 5,000 duk wata, kowa sai dai a bashi 5,000 duk wata.
Wai?
To amma kaga wannan gwamnan da naka ce maka na samu ga matsalar da shi, shine na je wurin shi. Ya soke wacce magana ya mai da su a bisa albashinsu. To kaga kenan matsaloli an ta samun su, ma'ana wato harkar shari'a nan ba za ta yi aiki ba sai daidai gwargwadon yadda ita gwamnati take da sha'awa da aikinta. Ka fahimce ni? To mu mun shawo jarabawa ta cewa wato mun taso lokacin Yarima sadda gwamnati tana da cikakkar sha'awa game da aikin nan. Mun ka shigo cikin gwamnatoci wanda kowane gwamna daga cikinsu sha'awa ta ko wato ga shari'a ba gaba ɗaya take ba, takaitatta ce. Ka gane? Amma dai kowannensu ba wanda taɓa cewa zai soke waɗannan ma'aikatu. Ko lokacin Bello Matawalle da wasu na bashi wannan shawara bai ɗauka ba. Ka gane? To kaga yanzu wa zai gyara waɗannan matsaloli? Misali in an ce shari'a ba ta aiki, kuma sai an ka fahimci cewa ashe abin da yasa ba ta aiki laihin masu yin gwamna ne. Tunda ai komai hannun gwamna yake, kuma duk mu duka wakilan gwamna ne, ba shi ya naɗa mu ya ce mu zo mu yi aiki. To kai in kana wakilin gwamna, gwamna ya naɗa ka, za ka iya yin aiki ne kawai gwargwadon yadda gwamna ya ga dama ka aiki. In ya zama cewa bai ga dama ka aiki ba, to sai dai ka zama hoto, an naɗa ka shi ga kanan zaune. To abin da kenan shine lalle wato shari'a ta rage tasiri, ta rage tasiri bisa ga ta taso. Kuma lalle wasu abubuwa da yawa da ya kamata a magance su an kasa magance su. Amma me dalili? Ba laihin malamai ba ne, laihi ne na waɗanda ka yin gwamna a wannan lokacin da iyakai yadda sun kaga za su iya taimaka ma wannan aiki. Amma kaga duk da wannan laihi nasu, amma dai ba su ce sun kashe waɗannan ma'aikatu ba. To yanzu in ana so a gyara, ya kamata a gyara.
Shine tambaya ta.
Yawwa, kaga wannan tushen na rashin aikin shari'a shi kamata a koma, tun da gwamna ne abai da sha'awa. To gwamna ne yanzu ya kamata ya yi sha'awar wannan abu, ya buɗe dama, ka gane, ta yadda waton za a iya yin aiki. Ka gane? Waton ba wannan ba wai ba su waɗanda ake sa su aikin ba ne suke kasa yin aikin, don babu wata hukuma wadda ba ta aikin ta da an kasa. Amma yanzu kai ka taɓa zama cikin gwamnati, bari in baka misali guda. Ya za a yi wata hukuma ta iya aiki an yi shekara 1 ko shekara 2 ba ta taɓa ganin ko sisi ba na CA, ko shi kaɗai ka tsaya na CA? To yana gaya maka, akwai lokacin da na zauna wata hukuma na shekara 4 ba a taɓa sa hannu ga fayil guda ba na wato capital projects, wanda dole sai gwamna ya sa masa hannu, ba wai wanda ake cikin CA ba, ba a sa ma hannu ba. Files ɗina bayan shekarun sun kare, kowace shekara in ta kare sai a dawo man da files ɗina, in sake mai da su a dawo man. An ka gama wannan tenure, an ka shiga wata tenure, nan mai da files ɗin nan, an ka ƙara shekara 4 ba a sa masa hannu ba, shekara 8 kenan. Gwamna bai sa masa hannu ba, balle kuɗin su fito, balle a yi aiki. To yanzu kaga ai ba a yi aikin ba kenan ku. To amma da ni da gwamnan wa adalai?
Shi ya.
Kaga shi adalai, ba ni na kasa aiki na ba. Gwamnan ne bai ba da dama, tun da ai wasan iyaka files ɗin da ya samu hannu waɗanda yake ra'ayi, amma bai samu waɗanga ba. So duk gwamnonin nan kowa ya yaƙi shari'a ai banda Yarima. Kowa ya ƙoƙarin kassara shari'a, amma Allah aƙalla bai ce ya rosa waɗannan ma'aikatu ba. To yanzu abin da ke faruwa shine wato sai aka ce ai ma ba su aiki, ka gane, a rosa su. To cewa ba su aiki a rosa su ana nufin waɗanda aka sawa aikin ba su yi.
Malam, a wannan gabat wasu na ganin cewa kawai wannan ɓangaren na malamai da sauransu kusan ɗiba kuɗin talakawa kawai aka yi ana ba su, amma ba wani tasiri da aikin da suke yake.
To yanzu a wurin talak, ba kai ba, wurin talak, Faɗa man tasirin aikin ma'aikatar lamuran mata.
To.
Faɗa man, wato kai kama aje magana, faɗa man tasirin ma'aikatar ilimi a wurin talaka.
Ana ba da ilimi kyauta.
Ana ba da ilimi kyauta.
Ana gina azuzuwa.
Ilimin da diba makarantar bokon da yaro misali 60 za su fita su gama makaranta su yi jarraba common entrance, secondary, da yara 60 za su yi WAEC, ka gane, su gama, da wuya a samu mutum biyar su ci, da wuya a samu mutum biyar su ci jarraba. To menene tasiri? Kuɗin banza an ka kashe, ko haka aka so? Ka gane? Yanzu misali abin da aka so shine kawai yara su yi makaranta ko sai aka su ci jaraba. In yara ba su ci jarabawa ba, ma'aikatar ilimi ta aikinta?
Ta ba.
To yanzu yara 60 za su fita daga sakandaren da kake cewa an ba da ilimi kyauta, amma da kyat biyar za su cin jarabawa, da kyat. Yau a Zamfara, yau a Najeriya, Zamfara ita ce ta baya gaba ɗai a cikin cin jarabawa. Faɗa mani tasirin ma'aikatar gona a ga talaka, ko taki ba ta iya bashi, ko yanzu ana ba da taki? To saboda haka shi wanga magana, ka gane, son rai ce kawai, ka gane, son rai ce mutane suke faɗi. Amma mu da muke aikin nan, abinda muka sani shine babu wani aikin da ba wata hukuma ta addini wadda ta kasa yin aikinta, amma daidai gwargwadon yadda ta samu goyon bayan kowace gwamnati. Misali, yanzu ni ma'aikatar ƙarshe da na zauna ita ce preaching ko. Ban taɓa kasa tura a yi inspection na inda za a gina sabon masallaci. Ban taɓa kasa wato yin jarabawa ga limaman da masallatan da an ka tabbatar da su a yi masu jarabawa ba, ba a taɓa kasawa. Duk ana yi. To ba ga mutane na gina masallatai ba? Ba a ga limamai ana naɗa su ba? Wannan aikin duk ba mu yi shi ba? To kaga ayyukan da ake bamu. To shine kaga wato ina maka bayani cewa daga cikin matsalolin da za a samu shine, wato kaga misali yanzu lokacin wannan zaɓe da aka gama, jihar Kaduna ta aiko jihar tana so ta kafa ma'aikatar lamarin addini da hukumomin da ake da su. Sun ka zo mun kai musu bayani. Kaga abin da an kai jihar Zamfara shi ba su sha'awa suka son su yi haka. Kebbi ta aiko, yanzu ma har ta yi ma ma'aikatar lamarin addini nan ta zo an kai mata bayani. To kaga mutane suna ta ƙoƙarin zuwa nan su koya, sai kawai a ji labarin mun ma soki, ka gane? To kaga kenan wato ainihin akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin wannan mataki da an ka ɗauka.
A malam, da ƙarshe, a kusan ku malamai duk maganar da tana shiga cikin zukatan al'umma da gwamnatoci. Menene kiran ka ga ita gwamnatin jihar Zamfara domin ganin cewa ta ɗauki matakin da dace akan wannan mataki da ta ɗauka?
To kirana shine wato wannan abin da aka yi ya kamata a gyara shi, ya zama cewa waɗannan hukumomi a maida su a matsayinsu na hukumomi, su ainihin wato ci gaba da aikinsu. Misali, ko da ta kama a san yadda an kai aka yi merging ɗinsu. Mu ba mu ce dole wai duk sai an bar hukumomi baki ɗaya ba yadda suke. A'a, abin da muka ce shine a basu su dai da ƙarfinsu. Misali, yanzu misali, hukumar kula da masallatan Juma'a da limamai da masu da'awa, yana iya yiwuwa ya zama cewa a ƙara mata aikin shari'a research, misali a ce to kuma ta yi aikin shari'a research, ko kuma a ce aikin shari'a research a mai da shi ga majalisar malamai, ko kuma misali a ce public complaint a mai da aikin ta tare da Hisba. Wato sai a diba wani aiki ne ya fi kusa da wani. Kowane aiki yana da muhimmanci, kuma kowane aiki akwai dalilin da yasa an kai mai hukumar kanshi. Amma tun da ta kama ana ganin sai an takaita, an rage yawan ma'aikatu, to sai a game wata hukuma da wata, sai a yi wata ma'aikata guda. To kaga misali in ana da ma'aikata shidda sai su koma uku. To wannan sai ya zama cewa amma dai suna nan da ƙarfin su na yin wannan aiki.
Amma magana cewa yanzu duk a mai da su sassa a ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini, to kamar an kashe aikin ne nasu gaskiya a tsarin gwamnati. To wannan shine kiran mu cewa gwamnati ta diba yadda za a yi ta dawo da hukumomin nan, amma ta haɗa wasu da wasu, ta rage yawansu. In ya so kaga kenan an rage kuɗin da ake ganin ana kashewa ɗin, wato kuma an rage ma'aikata da za a ɗauka. In aka yi haka, mu alhamdulillah ba mu da abin da za mu ci.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.